والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعد به بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai nuna mana irin wannan rana mai albarka. Yau muna Asabar, 18 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta daidai da 21 ga watan Satumba, miladiya shekara ta 2024. Cikin wannan zama da muke na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, munasaba da wannan wata na Rabiul Awwal, muna cikin dai wannan littafi na Al-Anwarul Muhammadiyya min al-Mawahibul Ladunniya, inda yake karantar da mu lamari na Annabi. Muna cikin al-Maqasidul Awwal kamar yadda aka sani, muna maimaitawa kullum. Kowane zama zaman kansa yake, inda recording ne zai iya yiwuwa wani ba zai taɓa samun makaratun ba sai wannan ɗin, sai a gaya masa inda ake. Shi yasa ake maimaita wannan makasadi a kowane lokaci. Makasadi ne da yake bayanin ɗaukakawar da Allah ya manzan Allah a rigayen annabtar manzan Allah da Allah ya bashi, da tsarkin nasabar manzan Allah. Duk dai mun ji nasabar manzan Allah tsarkakkiya ce, kuma a cikin taki. Sannan da maganar alamomin ɗaukan cikin sai da Amina da ta yi da manzan Allah. Wannan makasadi yana bayani akan haihuwar Annabi da shayar da shi da kuma renansa, waɗanda suka karɓe shi. Har akwai labarin aiko Annabi da Allah ya yi a cikin littattafai, gabatattun littattafai. Akwai magana hijira Annabi da yaƙoƙinsa da wato 'yan aiki a yaƙoƙin, wakilai, saraya kenan ko sariya, duk wannan ya danganta. Sariya mufarada ce, saraya wato jam'i ne. Sai maganar rundunonin manzala da sirar sare a jejjere kamar yadda kullum muke bayani. To alhamdulillah, yan uwa, a yau addu'a za mu ta yi, Allah ya sa manzan Allah ya karɓe mu. Allah ya sa manzan Allah ya karɓe mu. Allah ya sa manzan Allah ya karɓe mu da al'adar mu ta Hausawa. Annabi ya karɓe mu a matsayin mu na Hausawa ko wanda suka yi intisabi da Hausawa. Abin da yasa na faɗa haka, muna magana akan silsilar manzan Allah, inda malamai suke ta kawo hujjoji hujjoji akan Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi yardaddin Allah ne, ‘yan aljanna ne, Allah ba zai musu azaba ba. Har wasu waɗanda suke sai mai musu addu'a dai idan masu shiryuwa ne, Allah shiryar da su. Amma da suke zurfafawa a wannan janabi, suke ta tone-tonen magabatan Annabi, kuma a matsayinsa na Hausawa ko masu furici da yaren Hausa, hasce da Hausa za su yi bayani. Mu Hausawa ai babu inda za ka tsokane mana ido wajen iyaye. Bahaushe ne kawai babansa za ka ambata kawai ya kai ma duka, babansa za ka ambata ya baka kuɗi. Babu inda yake da ƙarshe irin wajen iyaye. Duk abin da mutum za ka ci, Allah ji kan iyaye, Allah ya gafarta wa iyaye, Allah ya sa a rabu da iyaye lafiya. Wani haka Bahaushe yake, ko zagi zai na irin wannan magana da ka kalli Bahaushe, tunda a janabi muke na lamarin manzan Allah, in ka kalli Bahaushe kawai ka ce kai ubanka, to rigima za ku kawai, ko uwarka, rigima za ku. To yanzu a ce mutum ba shi da bincike a ilimi sai dangane da magabatan nan ne ba kololuwa ba. To mu a lamarin magabatan manzan Allah sai girmamawa. Sai da Amina da Sayyidi Abdullahi, Allah ya ƙara musu daraja da falala da ɗaukaka sakamakon wannan daraja da suka kawo wa duniya wadda ba taɓa yin irinta ba. Karatu ya riga ya gabata. Allah ya sa manzan Allah ya karɓe mu a al'adar mu ta Hausawa ta sanin ganin girman iyaye. An fahimta yi. Muna gani yanzu a zamaninmu masu gata In sun ci kuɗin kowa, sun zalunci kowa, sun yi waye, da zarar an kai su kotu an yi waye, in dai akwai gata aka yi wata walan keluwa, sai ka ji magana shiru ta bi duhu, saboda mutum yana da wata alfarma, sai a yi rashin gaskiya a kansa. To a wannan a duniya kenan. To a lahira gaskiya da gaskiya ce. Magabatan manzo Allah, annabi za a ba dama a ce ya ceci duk wasu wanda zai ceta. Magabatan annabi ne a gaba. Wannan addu'a muka yi saboda mun karkare maganar haihuwar manzon Allah. In kun kula a littafin, mun yi maganar renansa. Karatun da muka kwana a jiya, ai kaga shi Shehi Nasiru, wato Alhafiz Shamsuddin bin Nasir ad-Dimashqi, bai tuka yi akan magabatan manzon Allah. Allah ya kara mana ganin girman iyayenmu. To za mu dora a yau inda malamin yake cewa:
ولما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم 12 سنة.
To kaji an shiga wani taɗauri, inda kaga yana shekara 8 Abdul Muttalib ya rasu. Abu Talib ya karɓi manzon Allah. Manzon Allah yana shekara 4 a hannun Abu Talib, sai suka yi shiri za su tafi fatauci neman kuɗi. Larabawa jarumai ne, masu neman kuɗi ne, suna yin fatauci lokacin sanyi da lokacin zafi. Har Allah ya ambaci wannan irin wannan fatauci nasu da suke tafiya neman na kansu. Li'ila fi Quraish, kaga Quraish ta zo ciki da haɗin kansu. Ila fihim, sai Allah ya ce haɗuwar nan tasu rihilatan shita'i, tafiyar lokacin sanyi, wa saifi, da tafiyar lokacin zafi. To irin wannan tafiya ta fatauci ta zo a lokacin manzo Allah yana marhalar ɗan shekara 4, sai ya nuna cewa za a tafi da shi. Da Abi Talib ya ce ya zauna, amma dai sai ga annabi ya zurfafa akan za a tafi da shi, kuma baya son ɓacin ran manzon Allah tun a wannan lokaci. Saboda haka da ya kai shekara 12 shine yanzu za a tafi fataucin manzon Allah. Kuma nan wani karatu ne da muke ɗaukowa ma, kada mutum ya ce yana malinta ta kowace iriyar malinta, ya ce ba zai yi sana'a ba, ya ce ba zai nemi kuɗi ba. Annabi ya nemi kuɗi, an yi fatauci da annabi. Tafiya fataucin annabi ma wajen kala uku ne, kuma duk za mu samu. Ya yi yana ɗan shekara 12, ya yi yana ɗan shekara 25, ya fita yana ɗan shekara 40 ne nake gani. Wato ya yi tafiya fatauci yana ɗan shekara 12. Sannan ya yi tafiya fatauci yana ɗan shekara 25, sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya yi tafiya yana ɗan shekara 30, kamar yadda za mu samu, don sun yi tafiya da Sayyidina Abubakar. Sannan manzo Allah yana ɗan shekara 30. Sannan ya da ya shekara 25 ɗin kafin da Sayyidina Abubakar, wato da Maisara suka tafi, yana ɗan shekara 25, wanda a dalilinsa ne ma za a ji auren Sayyida Khadija insha Allah. Yawa, mu je.
خرج مع عمه أبي طالب إلى الشام.
Yana ɗan shekara 12 sun fita da ammansa, ɗan uwan babansa Abi Talib, zuwa Sham.
حتى بلغ بصرى.
Har sai da suka je garin da ake kiransa Busra ko Basra.
فرآه بحيرا الراهب.
To akwai wani mai ibada daga cikin malaman Yahudawa ko Ahlul kitabi dai, sai rahib ake kiransa Albahira.
واسمه جرجيس.
Shi asalin sunansa Jirjisu.
فعرفه بصفته.
A to ai dama tun da Allah ya faɗi sun san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai shi Jirjisu ya san alamar annabi, ya ci gano wannan annabin ƙarshen zamani ne.
فقال وهو آخذ بيده.
Sai ya zo ya kama hannun manzon Allah. Su malamai da tarihi sun ce shi tun da shekarar wucewar manzon Allah mutum ne a lokon ƙauye, a can loko da ya buga ya buga ya buga ya ga a iliminsa annabin ƙarshen zamani shekarar da zai wuce ta babbar hanya ta zo, kawai sai ya baro ƙauyensu, Sai ya zo kan babban titi, babbar hanya, ya yi hasumiya kawai yana jiran wucewar annabin ƙarshen zamani, saboda ya tabbatar sai ya wuce. Saboda haka ya zo ya kafa ya tsare duk Larabawan da suke wucewa, duk yana ganin su. Yana nan akan hasumiyarsa sai ya hango wasu tawagar Larabawa, gajimare ne musu inuwa. Bai gano wanne ake wa inuwar takamaimai ba. Sai zamana ya yi abincin saukar baƙi, sai ya ce yana so ya sauƙi waɗannan baƙi. Sai ya sauƙi waɗannan baƙi. Da ya sauƙi waɗannan baƙi, sai ya rarraba musu abinci kamar yadda ake raba abinci a tire-tire. Ya kira wannan bashi ɗin, ya kira su, ya kira wannan, ya kira su, har sai da ya kirawo inda annabi yake. Sai ya ga gajimaren ya yi can. Yana ganin gajimare yana inuwa, saboda ya san ba wanda gajimare zai wa inuwa sai annabin ƙarshen zamani. Saboda haka da ya gama ba su abinci, shine sai ya zo ya riƙe hannun manzon Allah, yake tambaya, ya ce wannan ɗan waye a cikin ku? Sai Abi Ɗalib ya ce ɗana ne. Ya ce kai ka haife shi? Ya ce a ɗan uwana ne. Ya ce to ko da na ji, ai wannan shine annabin ƙarshen zamani. Saboda haka in ne maka shawara, ina umartar ka, ka koma da shi gida, ka koma da shi gida, saboda sharrin Yahudawa sun kafa sun tsare, in kai gaba da shi za su cuce shi, saboda daga cikin Larabawa ya taso. Abi Ɗalib ya dawo da manzon Allah. Za mu ji inda karatun yake insha Allah da gwargwadon irin yadda abin ya wakana. To bayan an dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gida, daga shekaru 12 nan har a je shekara 25, a marahilu da muke karantawa na sirar manzon Allah, annabi ina ya je, mai annabi ya yi? Annabi fa ya yi aiki na kwadago. Kwadagon da manzon Allah ya yi, kiwon dabbobi ya yi, wanda hadisai ingantattu sun yi magana akan kiwon dabbobin manzon Allah. Amma ya ce kowane annabi sai ya yi kiwon dabbobi saboda a ba shi tirenin ɗin wato dabbobi kafin ɗan adam. Har yake cewa kowa sai ya yi, har sahabai suke cewa har kai ya Rasulallah, wannan hadisi Imam Bukhari nake hakaitowa, har kai ya Rasulallah ka yi kiwo? Sai ya ce na yi kiwon dabbobi. Nassan hadisi sai yake cewa kuntu ar'aha li ahli Makkah li qaratin aw kama qala alayhi salatu wassalam. Yace na kasance ina kiwon tumakan nan ana bani sallamar qarati, kamar mu ce yan kwabbai ko yan salli ko yan sulalla ko yan kwandaloli misali. To annabi sallallahu alaihi wasallama wannan abun yayi bayan an dawo da shi. Insha Allah dai muna cikin wannan marhala din. Sai aka yaya?
نعم. هذا سيد العالمين.
Shi Rahibul Bahira Jirjisu sai ya ce wannan shine shugaban halitta gaba ɗaya, sayyidul alamina. Kaji fa, ahal kitabi ne yake cewa da manzon Allah sayyidu, amma yau ga wani an masa alfarma an kawo shi cikin al'umman manzon Allah dan ya ci arziki, amma a salati sai ka ji gatse gatse, ido a fiffike, ido a fiffike, ba mutunci. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kai daga ji ka san ba kunya a gurin nan, daga ji ka san ba ladabi, ba ladabi. Sayyidu ne muka, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Duka yana daga cikin wancan tarbiyya da aka babbai wa mutane, aka gurɓata tunaninsu, aka yi musu damfara, aka yi musu coge, aka yi musu walawala ta cikin addini, kuma suna tsammanin gaskiya ne. Da zarar kaga wani shugaba mai alfarma, ranka ya daɗe, Your Excellency, honorable, distinguished, haka za ka ji ana gaya wa mutane irin wannan title. Amma title ɗin annabi ya gagare ka saboda kawai wani ya ja ka da damfarar addini, ka kasa gaya wa annabi sayyidu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu. Sayyidu ya ce wannan shine shugaban halittu.
هذا يبعثه الله رحمة للعالمين.
Ya ce wannan ɗin nan da kuke gani ɗan shekara 12 nan, Allah zai aiko shi rahmatan, Sai sake cewa lil alamina. Kaga ce sayyidul alamina, kuma za a turo annabi rahmatan lil alamina. Wai ka san alam kuwa, mai saurari? Ka san me ake kira alamu da Larabci? Alamu da Larabci, duk abin da ba Allah ba, annabi jagoransa. Yawa, duk abin da ba Allah ba ne, to alam sunansa. To annabi jagoran wannan abin ne, rahama ga halittu.
فقيل له: وما علمك بذلك؟
Sai aka tambayi rahibi Jirjisu, wa ya sanar da kai irin wannan? Ta ina ka gano?
فقال:
Sai ya ce:
إنكم حين أشرفتم به من العقبة
Ya yi ko tun da kuka tsallako daga wancan tudun, tun da kuka tsallako ina ganin ku.
لم يبق شجرة
Babu wata bishiya da ta wanzu ko dutse sai sun faɗi suna mai ga masu gaisuwa, ku ne ba kwa gani.
ولا حجر إلا خر ساجدا. ولا يسجدان إلا لنبي.
Kuma mu abin da muka karanta a cikin littattafanmu da Allah ya saukar wa Annabi Musa da Annabi Isa, ba sa yin sujjada, ba sa gaida kowa sai annabi.
وإني أعرفه بخاتم النبوة.
Amma ni zan ma bincika, zan gan shi ma da hatimin annabta, zan san shi da hatimin annabta.
في أسفل من أظروف كتفه.
A ƙasa da tsakanin kafaɗinsa hatimin annabtar yana nan.
مثل التفاحة.
Wato ja yake gau kamar tuffa a jakala, ba a tudu ba. Shi a tudu kamar kwankurciya yake, kamar da makaranta jiya. Kadar bai da lamamati yake, yamilu ilal humrati. Kaga can ya gaya ma yamilu ilal humrati, kamar tuffa yake a ja, irin jar tuffa ɗin nan.
وإنا نجده في كتبنا.
Mu mun riga mun sami wannan annabi da siffarsa a cikin littattafanmu.
وسأل أبا طالب أن يرده.
Sai shi rahibul bahira Jirjisi ya ce da Abi Talib ya dawo da Annabi Muhammadu.
خوفا عليه من اليهود.
Saboda jiya tsoron Yahudawa. Wannan mataki ne na rayuwa. Shi Allah ya kaddara sai ya cika hasken annabi. Karatun da yake nuna mana, duk mutumin da ya samu wata ni'ima ta falala, sai ya yi taka tsantsan da mahasada. Haka sunnar Allah take. Yawa, ba za ka ce ai ba abin da zai same ka ba, sai ka yi taka tsantsan. Duk inda ka san ana haƙonka ko ana kaza kaza, ka yi dabaru iya gwargwadon iko, kamar yadda Annabi Yaƙubu ya yi dabaru akan lamarin Annabi Yusufu, ya yi dabaru akan lamarin 'ya'yansa lokacin da za su shiga Misra. Allah ya ce wannan abin Yusufu ne muka, Annabi Yaƙubu ne muka ce ya yi haka, amma dai kiyaye wata Allah ce. To haka abin da ake da buƙata kenan. Na'am.
وأقبل سبعة من الروم.
Ha, yaushe ga ku Yahudawa masana Ahlul kitabi. In an ce sabatun, mutum bakwai daga cikin Ahlul kitabi daga Rum.
يقصدون قتله عليه والسلام.
Sun zo da sauri suna neman kashe annabi. Ka ji abin da rahib ya faɗa. Saboda haka duk wanda Allah ya baiwa baiwa, shi zama lokaci da aka zurfafa wani mutum ana ta masa adawa ta rana daban, ta safe daban, adawa ma ta harkar duniya. Sai dai wani rubutu a sama, wasu da Hausa ma ba su gane ba a lokacin. Sai sanda za mu yi tafiya, wani bawan Allah ya ce kai wani rubutu amma ba mu gane rubutunka ba. Na ce komai ya samu shamuwa, watan bakwai ne ya jawo mata. Komai ya samu shamuwa, watan bakwai ne ya jawo mata. Hausawa ne suke faɗar wannan kalma. Ita shamuwa ba ta zuwa arewa sai a watan bakwai. Watan bakwai na Hausa ba wai Julai ne watan bakwai ba a Hausa a munan arewa, kuma ba a Rajab ne watan bakwai ba. Kaga watan bakwai a miladiya ai Julai ne, watan bakwai a hijiriya Rajab ne. To ba nan ne watan bakwai a gurin Bahaushe ba. Watan bakwai Bahaushe watan Mayu, watan biyar na Turawa shine watan bakwan Bahaushe, saboda ruwan Bahaushe ya ɗauke daga watan Oktoba. Damuna arewa tana ƙarƙarewa ne ta janye daga watan Oktoba a sai Disamba, kaga wata 2 kenan. In ka tafi January, February, March, April, May, kaga wata 7 kenan ya samu na rani. Watan bakwai makara rani. To a lokacin ne shamuwa take towa daga Afirka ta Kudu ta zo arewacin Najeriya. To idan ta zo, mai tarko ya kama ta, wa ya jaza mata? Watan bakwai ne, domin shi yasa ta zo, saboda ta baro Afirka ta Kudu.
Ita shamuwa, to duk abin da ya samu shamuwa wata 7 ne ya jawo mata. To shine duk abin da ya samu wannan ɗan baiwa, baiwa ce da ba ɗan baiwa bane, Allah bai bashi baiwa da wani matsayi ba, ai da ba ruwan kowa da shi. Kullum ka shagaltu, Allah ya sama mutane su shagalta da kai, amma Allah ya tsare ka. Amma idan ka ga ba ruwan kowa da kai, to ka lissafa kanka a cikin mutane ma masu daraja. To kuma masu daraja, mai daraja ƙololuwa manzon Allah, yaya kuma za a kula da shi ba? Ai bari ma shi ne waɗanda za a kula da shi. Har yanzu kuma Yahudawan ba haƙura suka yi ba, munafukai ba haƙura suka yi ba a lamarin Annabi. Yanzu nan muka yi magana, sun cogawa ɗan baƙi ya canka a addinance, suka coga masa kuma iyanka kuma ya ɗau gaibu. Domin duk addinin da zai sa a ce duk dubatar hadisan nan na falaloli na sunnar Annabi, wata sunnan ma ta gagara. Wata sunnan fa ka karanta din ka fahimta, amma ta gagara aikata, kuma ma hasali ba ka son ta ma tabbata gare ka. Tana ina sunnar da ake wata 3 a gidan Annabi ba ɗora tuwo ba? Ka je neman aure a ce wannan fa da kuke ganin sa ya zo neman auren yanku, kun san shi kuwa? Billahi lazi kwana 90 ake ba ɗora girki a baka, kuma wallahi alƙali sai kashe auren ka akan haka. Eh, ina sunnan nan ta Annabi ɗaura dutse? Wa ya taɓa ɗaurawa? Ka ɗaura dutse ka ɗane cikin ka saboda yunwa. Duk ga irin wannan. Ina sunnan nan ta manzan Allah, in kuɗi suna ƙarƙashin filansa ko abin kwanciyarsa baya iya bacci? Eh, ina sunnan nan ta Annabi da bai taɓa cika cikinsa ba tun da ya zo duniya? Haka sai da Aisha ta ce, billahi allazi la ilaha illa Annabi bai taɓa ci ya ƙoshi ba tun da ya zo duniya, kuma ba wai babu ba. Kwanan nan mun faɗi lissafin kuɗin da Annabi ya bayar. Kuɗin da Annabi ya bayar nawa ne ma? Wajen tiriliyan 50. To billahi allazi ya shi ma ba haka bane.
Na'am shehu.
Wallahi ba haka bane.
Na'am.
Kwantiraliyan 2 ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba gangaliyan ba, kwantiraliyan 2 ne
La ilaha illallah.
Da tiriliyan 125. Billahi azim. Saboda na koma ashe ca muka yi Annabi ya ba da 50 ɗin, ai da 50 muka yi lissafi.
Na'am.
Eh, da 50 muka yi magana, da 50 ko? To shi kuma karatun da yake cikin abin da Yusuf na bane ka nan caye alfa alf hamsa mi'at alf alf, kaga miliyan 500 kenan, miliyan 500. Kaga mu da 50 muka lissafa, miliyan 500 ɗin dirhami Annabi ya baya ko zinari. Na fata fahimta. Kaga ba lissafi kenan, ba za ka iya gane ba. To amma kuma Annabi ya kwanda yunwa. Abin da nake son kawo, ai dan jawo hankali muke magana, ko hankalin mai sau jawabi ya amsa ya gane. Sunnoni nawa ne ga su an karanta an fahimta sun gagara aikatawa? Kawai sai ka je ka ɗauko wani hadisi wanda malamai suna da magana a kansa, ka ce kai a kansa ka kafe. To ƙiyayya ce, wala ƙiyayya ce, so yake ta nuna wai guda abu nawa ka kasa aikatawa. Amanar Annabi ba ku aikatawa, gaskiyarsa ba ku aikatawa, rashin kuɗin Annabi tun muna ganin kun zama bayi bayi a gurin masu akwai. Allah ya kare mu. Annabi yana da mahasada. Allah mun gode da baka samu daga cikin masu hasada ga Annabi ba. Mu je dai.
فاستقبلهم بحيرا.
Sai Bahira ya tunkari waɗannan ahalin kitabi da suka zo su bakwai za su kashe Annabi.
فقال: ما جاء بكم؟
Ya ce, me ya zo da ku?
قالوا: إن هذا النبي خارج في هذا الشهر.
Suka ce, Wannan annabin da zai zo ƙarshen zamani a watan nan ya fito, ya fito daga garinsu a wannan wata.
فلم يبق طريق إلا بعث إليها بأناس.
Babu wata hanya da ta rage sai da muka tura mutane gabas da yamma, kudu da arewa, duk wata babban hanya mun tura a je a duba shi, a sa ido a kansa, da ya fito a gama da shi.
فقال: أفرأيتم أمرا
Rahibul Bahira da yake malami ne sai ya ce, yanzu ku bani labari, ya kuke ganin al'amarin da
أراد الله أن يقضيه
in Allah ya yi nufi tun azali ya hukuntar da lamarin, ya zartar da lamarin,
هل يستطيع أحد من الناس رده؟
Yanzu idan Allah ya soye abu, akwai ɗaya daga cikin mutane da ya isa ya hana Allah? Akwai wanda ya isa ya mayar da abin da Allah ya hukunta?
قالوا لا.
Waɗannan ahalin kitabi suka ce a'a.
قال فبايعوه.
Sai ce to ku je ku sallama annabi Muhammad, ku je ku sallama wa annabi Muhammad.
فقاموا معه.
Sai suka zauna tare da shi Rahibul Bahira din.
ورد أبو طالب.
Abu Talib ya dawo da shine Abu Talib ya dawo da manzon Allah, ya dawo da shi gida ɗan shekara 12.
ورده أبو طالب.
Shine a lokacin kuma ya ci gaba da kiwon tumakai sallallahu alaihi wasallam. Aji yanda aka yi, mun riga mun yi sharhi a nan. In dai Allah ya baka baiwa ta ilimi, ilimin kowane fanni na addini ko na zamani, ko Allah ya baka baiwar dukiya, ko Allah ya baka baiwar sarauta, ko wata ni'ima dai, manzo Allah ya ce kulli zi ni'matin masudun. Haka annabi ya ce duk wani ma'abocin ni'ima abin yi wasada ne. Kaka tsammanin na kusa da kai din ma sai ba za ka bata dan ta gere kanan ka uwa ɗaya uwa ɗaya, ko yayan ka uwa ɗaya uwa ɗaya, sai ma hasada baya so. Dan cinikin da kake baya so, yan sutura da kake sa baya so, ɗayan da Allah ya baka baya so, gidan da Allah ya baka baya so. Ga shi nan dai sai dai addu'a, wa min sharri hasidin za hasada. Allah ya tsare mu.
Amin.
Na'am.
وروى البيهقي.
Imam al-Bayhaqi ya rawaita hadisi.
وأبو نعيم.
Da Abu Nu'aymin.
أن بهيرا.
Shi Rahibul Bahira ɗin nan.
رآه وهو في صومعته.
Ya hango annabi, shi yana cikin hasumiyarsa, wato yana sama, kamar yadda kake ganin ma'aikatan tsaro. Ai kaga munan arewa ma ba fara ganin wannan abin na ma'aikatan tsaro kamar hedikwatar 'yan sanda ko barikin sojoji, ai wani abu gini ya hau sama, kaga ai akwai masu gadi, ma'aikatan tsaro ko? To irin wannan yayi ya ke gano ina za annabi za su wuce. Sauma kenan.
في الركب.
A cikin karabka ya hango annabi.
حين أقبلوا.
Lokacin da suka fuskanto za su wuce ta gaban hanya.
وغمامة بيضاء تذله.
Ga kuma gajimare fari ya wa annabi inuwa. Allahumma salli ala man kana tuzilluhul gamamatu.
من بين القوم.
A cikin jama'a.
ثم أقبلوا.
Kuma suka fuskanto.
حتى نزلوا بظل شجرة.
Har sai wannan karabka da annabi ke ciki suka sauka a gindin wata bishiya, a inuwar wata bishiya kusa da shi rahib din, yana kallon su, shi ya canki abin da ya canka.
فنظر إلى الغمامة.
Sai shi rahib ya kalli wannan gajimare.
حين أظلت الشجرة.
Lokacin da ta yi bishiya, lokacin da ta inuwantar da bishiya.
وتحصرت أغصان الشجرة.
Sai ga wato rassan bishiya din sun yi ganye liblib, sun lulluɓe.
على رسول الله
Akan manzan Allah. Shi yake wa inuwa, yadda ka san wato wai bayan an tsatsara wa mutanen mu na Kano tsarin sarauta, su wane ne mai gili da sauransu. To irin wannan tunda abu ne mai girma, tunda an tsara masarautar ne akan tsari na addini da husnul tafawul, husnul tafawul masarautar Kano take kai. Ba ita muke so mu magana ba, amma saboda a gane wannan shine jagora babba, to a yi wata laima mana, ana ɗagawa ana ganewa shi na daban ne. A yi wata laima mana, wannan fa itibasi ne da wannan laimar da ake wanzan Allah ta inuwa saboda neman albarka. Kuma sai a sa wata raƙuma a can gaba, tana gaban sarki. Ita raƙuma ɗin amaryar sarki yake kiranta. Akwai dawakin zage, akwai amaryar sarki. Wannan raƙuma da ake mata ado, ba wai adon kawai ake wa raƙuman nan ba fa. Masarauta da yawa mutane suna ganin kamar ai raƙuma kawai ake wa ado, ba haka ba ne. In haka ne sai a kawo wasu raƙuman ai, amma ɗaya za a sa. Shi sarkin duk inda idansa yake, kai gabas ya kai yamma, ya sai koma kan wannan raƙuma ɗin. Afala yanzuruna ilal ibli, tunda Allah ya ce a kalli raƙuma, akwai asararan Allah a ciki, to sai a sa ta a gaba. Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat, ita za ta iya hango wani abu idan wani abu ya taso. To saboda haka irin duk wasu abubuwa da ake na husnul tafawul yana da tasiri. Suna ɗewa abin da aka rakkaba wannan garin a kai, ba nan ne maradi ba, annabi Muhammad ne maradi. Kuma su ma ɗin akan haka suka yi ikitibasi, shi sa garin ya gagara. Kwaikwayon annabi ake. An kai inda aka kai, idan an kai duk matsala ta fari ko ta yunwa, sai a ɗauko littafi da ake faɗin annabi zalla, Shine Kitabu Shifa'i, sai ya sassaukokinsa, sai a ga nemomi sun sauka da irin waɗannan littattafan da suke hannayenmu, saboda annabi ne a ciki. Na'am.
حتى استظل تحتها.
Har dai annabi ya inuwanta a ƙarƙashinta.
وأن بحيرا قام.
Shi Bahira sai ya tashi.
فاحتضنه.
Ya je ya riƙe annabi, ya rungume shi.
وجعل يسأله عن أشياء.
Sai ya dinga tambayar annabi, kai yaya baccin ka yake? Wato kamar ya ce kai mai ƙarancin shekaru, eh, in wani ne sai a ce yaro, a gane yayi. Sai ke tambayar manzo Allah, eh, wani irin bacci kake yi? Da ƙarfe nawa kake bacci haka? Yaya tafiyar ka take? Yaya abincin da kake ci? Yaya zuwa? Ya dinga tambayar annabi. Malami ne, kamar yadda za ka je gurin likita ya tambaye ka har bawali har wani abu. Sai ya dinga tambayar annabi.
من حاله.
Halin annabi ya dinga tambaya.
ومن نومه.
Yaya baccinka? Yaushe kake bacci? Eh.
وهيئته.
Yaya siffarka? Yaya lamarinka yake?
وأموره.
Yaya rayuwarka? Shekararka nawa?
ويخبره رسول الله
Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ta gaya masa labari. Shi annabi ya sani, ya san me ake so a gane, sai yake gaya masa. A to shi ɗan jarida ne malami, kuma ya canka.
فيوافق ذلك ما عند بحيرا.
Shi rahib din sai dinga tik a cikin zuciyarsa, haka annabi yake. Kaza kake eh, sai ya yi wa zuciyarsa tik, haka annabi yake, haka annabi ƙarshen zamani yake.
من صفته.
Daga siffar annabi Muhammadu.
ورأى خاتم النبوة بين كتفيه.
Sai ya juya daga wannan hatimin annabta wanda shi kansa Salman al-Farisi ba na labarin aka bashi ba sanda zai gamu da manzo Allah a Madina, wannan khatimin annabta su Yahudawa sun san akwai shi. Yana juyawa sai ga wannan hatimin annabta ta manzon Allah.
على موضعه.
A gurin da Allah ya ce a nan za a yi. Yanzu misali alamomin da ake cewa za a yi, za a yi, ba ilimi ne yake tabbatarwa ba? Yanzu mu a cikin Alkur'ani ba har filin kiyama an shiga da mu ba, har cikin aljanna. Alal ara'iki yanzurun, ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, yusqawna min rahiqin makhtum, khitamuhu misk. Duk ba aljanna ba mun je ne? To amma ga ta cikin Alkur'ani. Eh, wa ashabi shimal ma ashabi fi samumin wa dhillin la baridin. Eh, to ka gani duk mun ga, to su ma an gaya musu a cikin littafi. Shi Yahudanci addini ne na Allah ba samawi, Kiristanci addini ne na Allah ba samawi. Amma inda lamarin yake, daga zuwan manzan Allah aka ce su kowanne, shi Yahudu daga zuwan Nasara aka ce su dakata, ya isa haka. Allah da ya turo Annabi Musa shi turo Annabi Isa, to a dakata haka. To shi ma Annabi Isa yana nan, da ya tafi da Yahudawan da Kiristocin da Annabi Muhammad aka ce ku dakata, ku zo mu bi wannan. Amma kowanne yana da awar addinin Allah ne, gaskiya ne. Kamar tsofaffin kuɗi ne yayi. Ba mu da tsofaffin kuɗi a Najeriya? Akwai Central Bank of Nigeria a jiki ko babu? Akwai shago, akwai doki, akwai tauƙi'i sainin na gwamnan bankin wani lokaci. Amma a yanzu ka ce ba kuɗin Najeriya ba ne? Kuɗin Najeriya ne ko ba kuɗin Najeriya ba ne? Kuɗin Najeriya ne. Za su karɓi ko ba za su karɓi ba? Ba za su karɓi ba. To haka addini yake. Yanzu kuɗin da yake ci yanzu a fadar Allah a addinance, addinin Muhammadu Rasulullahi.
من صفته.
Daga siffarsa.
التي عنده.
Wanda daman ya santa tana gurinsa a ilmance.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
Ga wani daga Abdullahi dan Abbas, Allah kare yadda gare su.
أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه
Sayyidina Abubakar ne Siddiqu, Allah kare yadda gare shi.
صحب النبي
Shi ma ya abokanci manzon Allah a wata tafiya. A lokacin Sayyidina Abubakar yana ɗan shekara 18, manzon Allah yana ɗan shekara 20. Ɗazu na ce 30, wato annabi yana ɗan shekara 20 ne. Za a ga na ɗan yi dam a lokacin, wanda suka lakanci bayar da karatuna. Na yi dam a lokacin. Annabi ya fita yana ɗan shekara 12, ya sake fita yana ɗan shekara 20, ya sake fita yana ɗan shekara 25. Wannan ita ce fita guda uku. An gane ko? To a lokacin shi sai na Abubakar yana ɗan shekara 18, sun fita da annabi fatauci. Shi a lokacin annabi yana ɗan shekara 20. Da shekara nawa kenan manzan Allah ya bai wa sayyidina Abubakar a zahirin rayuwa? Shekara 2. To ka ji yanda yake, ka riƙe wannan.
والنبي صلى الله عليه وسلم ابن 20 سنة.
A lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 20.
وهم يريدون الشام.
Suna nufin Sham za su je fatauci. Kaga annabi yana ɗan shekara 20 ya fita fatauci. Kada matashi ya taso ya ce shi ba zai nemi kuɗi ba. Eh, ga annabi yana ɗan shekara 20 yana neman kuɗi. An gane? Kuma sai na Abubakar ya a wannan tafiya ya ga abubuwa da yawa. A wannan tafiya ya ga irin abubuwa na irhasatu na manzan Allah. Shi yasa yake ganin wannan shine annabin ƙarshen zamani. Ana aiko annabi yana ɗan shekara 40. Yana ga sai na Abubakar ya ce na yadda wallahi. Saboda ni na ga abin da na gani. Annabi ya girme shi da shekara 2. Kuma dama kullum abokantakar matasa wanda kaɗan girma ta fi daɗin isar da saƙo. Da yawa wanda ya girme ka, musamman wanda aka haife ka a gaban idansa, sai raina. Kaga Abu Lahab ai ya raina. Abi Talib duk da Allah zai masa rahama alfarmar manzan Allah a kawale mafi inganci alfarmar annabi, amma me ya ce? Yace shi a ƙarshe duk ya yarda da annabi, ya ce ya yarda, ya yarda, ya yarda, amma kunya yake ji kada manya su ga ya bi addinin yara. Yanzu duk in ka duba tafiyar rayuwar mu ai irin misali ne. Da yawa wasu suna so su raɓo mu, sun san da gaske muke kuma sun san Allah ya mana albarka, alhamdulillah, amma ɗan ɗarɗar suke da zuci. Ni kuma kawai sai kalli su a zamanin ce ƙarya ma suke yi. In kuɗi muke bayarwa cikin yaran za su shigo, in dai 'yan zamanin nan ne. Na rantse da Allah irin waɗannan dattijan da sun san gaskiya muke yi, amma gani suke matasa ne tun farkon lamari ba za su shigo cikin su ba. Wallahi a yau in kowa ya zo, in za ka ba mutum kwanan shinkafa ɗaya, kullum mutum zai zo kwanan shinkafa ɗaya. An gane ko? To amma al'ada ce ta ɗan adam, duk jagora in ya samu waɗanda suke sa'anninsa da waɗanda suke ƙasa da shi, to tafiyarsa ta fi ƙarfi. Majoritin sahabban manzan Allah duk ya girme su. Waɗanda suka ba manzan Allah shekaru a cikinsu ba su da yawa, sai irin su Salman al-Farisi ba, su ne za a ce sun bai wa manzan Allah shekaru, amma duk sauran suna ƙasansa, saboda wanda yake ƙasan kan ya fi gaskata ka. To kaga sai mu sa ran cin nasara a tafiyar mu a yanzu da muke ciki kenan, dan majoritin waɗanda muke tare da su a yanzu wasu ko dai sa'annin mu ko kuma wanda muka ɗan girme su. To sai kaga abin yana tafiya daidai wa daida. To sai na Abubakar haka yake, shi kuma sai na Abubakar ya girma sai na Umaru, haka abin yake. Karatu muke fitowa da shi a cikin karatu, kar ku ga karatu mu baya sauri, ma'anoni ne da yawa. Shukuran masu bibiyar sira ɗin nan, wasu sun yi littattafan billahi azim, amma suke cewa sun biya sun biya, amma irin waɗannan zakule zakulen wallahi kwata kwata ba hankalin su ma bai kai kai ba. To mu ma ɗin ai Allah ne yake koro su, ba wai tunanin mu ba ne. Saboda haka da sai na Abubakar ya tafi
في تجارة.
A cikin saye da sayarwa. Yanzu iya nan karatu ne da yawa aka baka, zaka iya faɗaɗawa. Tijaratin kuma tare da sayyidina Abubakar.
حتى نزل منزلا.
Har sai da suka sauka wani masauki.
فيه سدرة.
Akwai wata magarya.
فقعد في ظلها.
Sai annabi ya tsuguna a ciki a ƙarƙashin bishiyar.
ومضى أبو بكر إلى راهب.
Sai na Abubakar sai ya tafi gurin wani rahibi masani.
يقال له بهيرة.
Ana kiransa Bahira. Wato kaga a tafiya ta biyu kenan a game da Bahira.
يسأله عن شيء.
Yake shi sayyidina Abubakar yana tambayar Bahira ɗin wasu abubuwa.
فقال له.
Sai Bahira ya ce da sayyidina Abubakar:
من الرجل الذي في ظل الشجرة؟
Waye wancan kabaro a gindin bishiya? Waye kabaro a gindin bishiya yake shan inuwa a inuwar bishiya?
نعم. قال محمد بن عبد الله.
Ya ce wancan abokin tafiya ta fitoci ne, sunansa Muhammad bin Abdullahi. Sai na Abubakar ne yake ba rahibin wannan labarin, ya ce shine Muhammad dan Abdullahi dan Abdulmuttalibi.
بن عبد المطلب. قال هذا والله نبي نبي.
Sai rahibul Bahira ya ce billahi azim wancan annabin ne, da annabi kuke tafi. To yanzu manzo Allah ya bayyana annabi, Abubakar ba sai zuriya faɗa ba, shi fa aka fara gayawa. Shi sa annabi yana zuwa ya ce ya karɓa. Ake ta ja in ja ma abu sa kaulani, wai shin sai da Khadija ce farkon imani ko Abubakar ko sai na Abubakar? In an dai an kai an kawo dai sai da Khadija shi za su zama, saboda daga gari Hira'in ba gurin sai na Abubakar manzon Allah ya tafi ba, gurin sai da Khadija ya tafi yake ba ta labari, amma ya ce yana jin tsoron kada wani abu ya same ta, ce kalla innaka latusilir rahima, ta dinga lissafa a makarimar akhlaqi na manzon Allah. To daga nan dai duk yanda za ka yi, sayyidina Abubakar shine na biyu a yadda da annabi, amma a imani yadda da Allah kan manzon Allah ne na farko. Amanar rasulu.
Sai da aka je su zama ta biyu, sai na Abubakar ya zama na uku. An gane yayi. Da ya je Isra'i da Miraji, mu ɗan yi ɗan tsallake misali. Da ya dawo su Abu Jahil ba ɗarewa suka yi, na aka je ne? Wai tambaya kullum sai su tambaya Annabi saboda zoliya. Yau kuma wani labari aka baka? To Allah ya sa jiya da daddare an je sama ta bakwai, an wuce. An je Sidratul Muntaha, algatu ma Jibrilun ma an dakatar da shi a gurin. An je Baitul Maqdis kuma yana Abu Jahil yau jiya kuma ya aka yi, me sabon labari? Ya ce a jiya babban labari. Ya ce me? Ya ce ai Baitul Maqdis muka je. Ce jiya da daddare an kuka dawo? An kuka dawo. To ai tafiya ce ta wata guda, tafiya dawowa wata guda. Kwana 60 ake zuwa dawowa. Amma gashi ya ce bayan ya shafa ana tare da shi. Amma har an je an dawo, ce har kun da yake ƙwarai da gaske. Ya ce ai bayan nan ma har sama ta bakwai muka ce a ba mu san nan ba. To ai za ta masa ai sama ta yi wa yaro nisa. Ya ce mu dai ba mu san nan ba. Amma Baitul Maqdis kan mun taba zuwa dan mu ma fatake ne. Ya yake? Take aka yi sitila ɗin abin aka ɗauko kai ba ma sila gingin mota aka yi. Da daddare aka je da Annabi ce kowa kaza akwai window kaza, akwai window kaza, akwai window kaza. Na akwai window kaza, akwai window kaza. Yanzu duk sanin da kai wa abu in ba sa ba za ka yi haddace abin da yake ciki ba. Yanzu masallacin Juma'a da muke wazifa a ciki, da Allah ginshiki nawa ne a ciki? Bangaren na arewa nan guda nawa ne? Na nan kudu guda nawa ne? Nan shida ne, nan shida ne. Kun ga ba ku sani ba. Kuma kullum sai kun shiga. Nan shida ne, nan shida, nan shida. Yadda nake lissafa, an aka zo jawharar farko ce na ci ɗaya. Da an zo jawharar ta biyu zai ce na ci ɗaya. An aka wanda magani ke saura shida. Ina cewa a hankali daga nan da an zo na ce an gama. An gane ai. Sannan kuma ita kanta jawhara in muna yawan lokaci ina yi ne ina cewa to yanzu dai al-Muharram muke. Muna al-Muharram, da mun zo ta biyu zai ce mun shiga Safar. Da mun zo jawhara ta uku sai ce mun shiga Rabiul Awwal. Ka gane ko? Ita jauhara sai kayi bakwai ake huɗu, manzan Allah yake huduri hasi da shi da sahabbansa. Kaga gidan bakwai ne. Rajab ne. A Rajab ɗin wazifa kai ka ji wani a Rajab ɗin jauhara zai da ruju da yake zuhuri. Kuma masana wanda Allah ya hijabi su gan shi. Muna da su tun tala-tala a zawuyanmu wanda suke gane-ganen lamarin manzan Allah da Shehu Tijjani irin muna da su tuntun, wasu sun yi wafati kuma a yanzu ma suna nan, wasu muna da su a cikin da'ira. Kai ne ba za ka san su ba, amma ni tun da ni ne jagora ina sanin wasu. Na fata fahimta. To kaga an tambaye ka da cikin masallaci kai baka san ginshiƙan ba, to ka je ka gani. To aka ɗauko manzan Allah aka gaya masa, amma abin da ya faru a da ya gama shi Abuja da ya ce da manzan Allah, to amma dai ina fata ba za ka gaya kowa ba, ina fata ba za so yake fita nuna saboda a ɓarawa da annabi mabiya. Annabi ya ce yo me zai hana gaya kowa, a kira kowa ma in faɗa. Sai aka tafi gurin sai na Abubakar a guje. To yau dai abokinka ya zo da wata magana kuma dai sai dai a hankali. Ka san kaje wa kina sai dai a hankali, to wai abun yayi nauyi. Sai na Abubakar ya ce haka ta aka ya caye wai ya je Baitul Maqdis cikin dare kuma wai har saman sama ya je. Sai ya ce in ya faɗi gaba da haka na yarda. Shine as-Siddiqu, saboda da shi aka wannan tafiya Siddiqu. Yauwa, an je inda ma ba zai faɗi ba, an je inda shi annabin ba zai faɗi abun ba, kuma Allah ma ba zai faɗa ba. Fa wa ila abdihi afa tumarunahu ala ma kazabal fuadu. To da ma akai abin nan, abin nan, abin nan, abin nan, wai ya akai abin nan, abin nan, ba kawai abin nan tsakanin Allah da manzo Allah sai dai abin nan. Wai wani ya je ya ɗebo kayan sata kuma ya yi ɓoyo, ashe ɓoyon ƙwan hankaka yi, ya ɓoye a gaban idon wasu ɓarayin. Yana tafiya suka zo suka kwashe shi. Ɓarayin ya zo yana ta bambami, mutane ba za su yi abin nan ba sai an yi abin nan, su ne mutane abin nan, su mutane ba za su yi abin nan da kansu ba sai an yi abin nan. A ce wai me ne ce abin nan, abin nan, ya ce abin nan, abin nan, ɓarawo ne kai kawai. To abin nan, abin nan, to al'amarin Allah da manzan Allah a sirrance abin yake. Eh, har sai na Abubakar ɗin bai sani ba. Ya ba ma sai na Abubakar ba, ta sai da Aisha ba ta sani wallahi. Ta tambaya Annabi ce ba a faɗa. Daga ni sai Allah. Mu je karatu.
ما استظل تحت ظلها بعد عيسى.
Shi wannan rahibi da yake ga sai na Abubakar ya ce bayan Annabi Isa babu wanda ya zauna a gindin wannan bishiya.
إلا محمد.
Sai Muhammadu ne zai zo ya zauna.
Gashi ya zo.
نعم. ووقع في قلب أبي بكر الصديق.
Sai wani abu ya afku. Shi Sayyidina Abubakar ɗau'an ne kurum haka yi ba annabi daga farko. Irin su Sayyidina Umar kuma sai da aka tirza aka tirza ya bi. Amma irin su Sayyidina Abbasu kam sai da aka ɗaure su a Badar, gashi ɗan gidansa annabi, sannan ya bi. Na'am.
ثم خرج صلى الله عليه وسلم أيضا.
Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake fita wani fataucin.
ومعه ميسرة.
Tare da shi akwai Maisara, wato tafiya neman ilimi, wato menene, buɗe ido ne ko tafiya neman ilimi ne ko sunanta kenan. Kakka zauna a guri ɗaya sai kai taiwa mutane hukunci da mutanen garinku, sai kai taiwa mutane hukunci da al'adar mutanen ƙauyenku. Annabi ya yi fatauci, kuma daga ƙarshe aka tafiya kuma da mama irinta. Subhanallazi asara bi abdi. Mu je karatu.
نعم. ومعه ميسرة.
Tare da Maisara.
غلام.
Wato wannan sunan ma shi ma husnul tafaqqul ne ai. Mun sha buga misali a kansa saboda zaɓar da Allah yake wa manzo Allah ya bashi komai. Hatta abokin tafiya fatauci sai da aka zaɓa ya sunan abokin tafiyar mai sauƙi samu Maisara. Su shi kansa abokin tafiyar sunansa samu. Kan kana bu usratin fa nazaratun ila maisara, amma maisara din samu Allah yake nufi wancan. To abokin tafiyar manzo Allah ne.
غلام خديجة ابنة خويلد.
Shi yaron sai da Khadija ne, wato wani ƙwararre ne, yana gifted ne, masani ne, ma'ana yana da ƙwaƙwalwa, yana da riƙe abu. Ita ta ji labarin gaskiyar manzan Allah tunda yana kiwon tumakai ɗin nan, a wannan kiwon tumakai. Saboda haka yaran kasuwa, yaran shago, yaran kamfaninnika, yaran gurin aikin alhazai da suke ɗora su akan gurin aiki, ku yi amana sai ku ci nasara. Annabi amanar da ya kwatanta da Allah ya halicce shi da ita, da kiwon dabbobi da riƙe amana, ita sai da Khadija muluniya ce. Shi kuma mai kuɗi ya fi son ya sa yaron shago mai amana. Duk inda mai dukiya yake ya fi son a shagonsa ko a kamfanin zai sa masu amana. To sai da Khadija ta ji labarin manzon Allah, ta neme shi harkar dukiyarta, kuma ta ji abubuwa na mamaki, ta haɗa shi da Maisara, ta ce ka kula da halayyar so nake, ka kula min da halayyar sa kurum. Shi kuma Maisara ya sa ido, aka je aka samo riba mai yawa, kuma ya ga abubuwa na inuwar bishiyoyi da gajimare da wane ne. Ya zo ya gawa sai da Khadija a take a lokacin bayan an sallama manzo Allah wata 2 bai wuce ba, sai da tura kanwarta ya ce ina son sa, ga ta mai kuɗi, za mu yi bayani, masu kuɗi sun aure ta. Kuma a lokacin da ta yi zawarci, wanda ya fi kowa kuɗi a Makka a wannan nahiya sai da ya fito muluniyan Makka, sai da ya ce yana son ta. Saboda kuɗin wannan mutumin sai da Allah ya ce mai kuɗi ne.
Na'am.
Billahi azimi, sai da Allah ya ce wannan mai kuɗi ne, wanda ya fi kowa jin sarauta da girma, shi ma ya fito yana santa. Ya ce duk ba su yi mata ba, amma ga ta zo tana lallamin sayyidul wujudi, ka aure ni dan Allah. Waye mai kuɗin nan? Walid dan Mugira ne. Sai da Allah ya ce da shi an kana ramali ramali, akwai kuɗi, in ji Allah. To da me za ka burge Allah? Amma sai da ya ce yana da kuɗi. Sai da aka ji ta ce ba ta son sa. Abu Jahal yana jin girma da izza, hamma da aka saukar da Alƙur'ani, kafirai wacce suke lola unzila alqur'ani ala rajulin min alqaryatayn. Me yasa in Qur'ani falala ce ba za a saukar wa mutane biyu na alƙaryun nan manya masu daraja ba? Azim ahum yaqsimuna rahmata rabbika. Annabi dai a taƙaice, a Hausance, ya Rasulullahi, mahausawa ne, ka kasa su. Annabi ya kasa su. Ka san an ce gabar komai tana karewa, amma banda gabar farji. Duk wanda ya fara yi akan san ya mace, wani zo ya kasa shi, to bai cika mantawa wanda aka kasa din. To annabi ya kasa su, kuma ya kasa su yasa ba su imani ba. Da biyu, haushi suke ji. Khadija ta aure Annabi Muhammadu, sai da Khadija, annabi ya kasa su. Mu je karatu.
في تجارة لها.
A saye da sayarwar Sayyida Khadija.
حتى بلغ سوق بصرى.
Har sai da suka je kasuwar Basra.
وله إذ ذاك 25 سنة.
A lokacin shekara 25 ne. Mun gaya muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tafiya guda uku ce. Ta farko yana ɗan shekara 12, ta biyu yana ɗan shekara 20.
Ta uku yana ɗan shekara To ana aka yi duk abin da aka yi a ta 25, don ita ce ta ƙarshe, kuma ita ce asararin.
25.
Ita ce asararin gaba ɗaya. Na ba ta gane. Gidan bakwai ne. Je.
ل14 ليلة.
Yaya? Halat.
خلت من ذي الحجة.
Wato 16 ga watan Zulhijja aka yi wannan tafiya. Shine Zulhijja saura 14 ya ƙare. Ka gane?
نعم.
16 ga watan Zulhijja.
فنزل تحت ظل شجرة.
Nan ma da ya sauka gindin wata bishiya.
فقال نسطور الراهب.
Akwai wani rahibi da ana kiransa Nastura.
ما نزل تحت ظل هذه الشجرة
Ya ce ba wanda ya sauka ƙarƙashin wannan bishiya bayan Annabi Isa sai annabi, kuma wannan da ka sauka a ƙarƙashin ta annabi ne kai.
بعد عيسى إلا نبي. وكان ميسرة يرى في الحاجرة
Mai zarafa yana kallo a cikin garjin rana.
ملكين يظلانه.
Ya ga mala'iku guda biyu suna yi wa manzan Allah inuwa da idansa. Ya ga mala'iku da siffa su ne masa inuwa, siffar mutane su ne masa inuwa. Kaga shi ma ya rabauta.
من الشمس.
Su ne masa inuwar rana.
ولما رجعوا إلى مكة في وقت الظهيرة
Da suka dawo zuwa Makka a lokacin garjin rana, sai da Khadija daman ta san sun taho, ita ma sai ta hau saman bene, sai ta hau saman ɗaki tana kallo manzan Allah. Tana son sa, tana kallon annabi ya dawo.
وخديجة في علية لها.
Shine ita sai da Khadija tana kan benanta.
فرأت رسول الله
Sai ta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan raƙumi.
وهو على بعير وملكان
Mala'iku guda biyu su ne masa inuwa sallallahu alaihi wasallama. A ajaba da hakenan, a ajaba da ha. Ga riba, ga mai riba, kuma ga babbar riba, ga ribar dukiya. Eh, ga manzan Allah, gashi zaki aure shi, kuma gashi ƴaƴayensa ma duk naki ne. Duk jikokin da kake gani ahlul baiti Rasulullahi, ayan Fadima da Sayyidina Ali, jikokin Sayyida Khadija ne. Ita ta ci riba. Masu kuɗi, ku nemi ganima, kun samu ganima ta aikin alhairi. Ita kan ta fita da fitar ta wallahi.
وتزوجها صلى الله عليه ذلك بشهرين
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta bayan ta nema bayan wata 2 nema ta yi.
و25 يوما.
Eh, bayan wata 2 da kwana 25.
وسنه 21 سنة.
A lokacin shekarar manzan Allah shekara 21.
وقيل 30.
An ce a'a, shekararsa 30. Wannan ne ya ɗauki hankali na akan lissafin fataucin shekarar auren, saboda kasan tarihi ne. Yawa, an ce shekararsa 30.
وكانت تدعى
Amma an ce shekararsa 25, an ce shekara 21, an ce 25, an ce 30. Wane ne mutamad? Shekara 25.
وكانت تدعى في الجاهلية بالطاهرة.
A jahiliya ita kanta sunanta Ahira, billahi lazi, saboda matsayinta ba ƙuraishiya, ga kuɗi. Kai dai kana ganin mata masu kuɗi ko matan masu kuɗi dai gani, eh, in ka ga matan ministoci da shugabanni da manyan masu kuɗi ko taro ake, a matsayin ka talaka ka ce ka je, in wacce tana zaurci ka je ka ce kana ciki, ai ko ba asara ba ga tari ya san kan ba, ko ba asara ba kan zama ƙarfin ka. To su kansu mutanen jahiliya abinda suke kiran sai da Khadija a lokacin saboda kuɗinta, Balarabiya mala, sunanta at-Tahira. Wallahi ka ake kiranta saboda za ta haifi Tahira, sai da aka tsarkake ta. Kaji fa matar ma a jahili, la ilaha illallah, matar da annabi zai aura a jahiliya ma Tahira. Sai gashi Allah ya kawo a inna ma yuridu Allahu li yuziba ankum rijsa ahlal baiti, ya tabbatar da wannan wai tahirakum ta tahiran, saboda annabi tahir ne. Shi sa ɗan da ta haifa na uku a maza, na uku a maza, don akwai Alƙasim, eh, akwai Alƙasim, an gane, bi ta haifa ya maza bi ta haifa. Akwai Alƙasim, akwai Abdullah. Abdullahi nan da ta haifa bayan annabta ana kiransa at-Tahir, ana kiransa at-Tayyib. Suna uku ne da shi. Ko ka kira shi Abdullah asala, shine at-Tahir, shine at-Tayyib. Muhammadu Tahir, Muhammadu Tayyib, sunan ɗan sai da Khadija ne. Ita ce at-Tahira. Allah ya tsarkake wa annabi komai.
Ya Rasulullah.
Hawa mala. Hawa Allah ya tsarkake wa annabi komai. An jefa sai da Aisha da abubuwa na kasafi na ƙarya na munafukan dai na Yahudawan dai. Sai na Umar ya ce za mu yi sallah ka kwabe takalman ka ya Rasulullah, mu ma mun cire takalman, ka ce mu mai da takalman mu. Sai muka ce ai ka cire naka. Yace Jibril ne ya sauko ya ce akwai kazanta a ƙarƙashin takalmin. Tun takana za aka turo Jibril saboda akwai wani abu a ƙasan takalmin annabi. Da kuma sai ya zauna da mace ba ɗahira ba, sai ya zauna da la ilaha illallah. A dai koma a sake karatu a yi tunani inda rabo a ji nasiya mu ba don mun isa ba. Domin wallahi tallahi wani a wannan dalilin magana sai zai yi tunani ce kai haka ne fa abin nan, shi kenan Allah sai cece shi. Ka ci albarkacin maulidi ko ba haka ba? Na'am.
وكانت تحت أبي هالة بن زرارة.
Da ta auri wato Abu Hala ɗan Zarara, ɗan Zurara, an kira shi Zarara da ko Zurara, ɗan Zurara.
التميمي.
At-Tamimi.
فولدت له هندا.
Wa kaga kenan bazawara manzo Allah ya aure ta kamar yadda aka sani. Ga mijin da ta fara aura, shi wancan ta aura ta haifa masa ƴaƴaye guda biyu, akwai Hindu Akwai Halatu.
وهالة. وهما ذكران.
Mazaje ne guda biyu.
ثم تزوجها عائذ.
Sannan bayan aurensu ya ƙare, Bayan aurensu ya ƙare da shi Abi Hala ɗin, sai ta auri
عتيق بن عائذ.
Atiku ɗan Aizu ɗan Bani Makhzum.
المخزومي. فولدت له هندا.
Sai sake haifa masa ɗa, shi ma sunansa Hindu.
وكان لها حين تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم من العمر 40
Ita a lokacin da ta haifi manzan ta auri manzan Allah, ta auri manzan Allah shekara ta 40, kaga ta bashi ma shekara wajen 15, wanda al'adun haihuwar wuri ma a al'ada za ta yi haihuwarsa, amma annabi ya aure ta kuma duk 'ya'yan nata ne. Saboda kawai wani ramzi ne nan. Mun yi wani karatu, wani malami ya ce karatun na ishari ake yi, karatun da muka je wacce unguwar, shi ma yamsan ai ya ce karatunmu ilimi ne ishari, nuni ne. Shi kuma ilimi ishari akwai shi a cikin sahabban annabi. An tambayi Abdullahi dan Abbas da aka saukar da izaja a nasarullahi, manzo Allah ya tambayi sahabbai me ake nufi da wannan izaja. Daga ƙarshe dai alamar wafatin annabi ne. Duk wasu sahabbai ba su gano ba, a cikin karatu ake fahimtar karatu. Abdullahi dan Abbas ya cankan mana dalilin kadari da ilimin ishari, saboda inna anzalallahu fil qadar. To anan idan ka duba cewar Sayyida Khadija tana shekara 40, Annabi Muhammad yana shekara 25. Allah ta yi wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. A wannan aya za ka gane annabi fassara sunan sai a cikin auren sai da Khadija. Wa ja'ala bainakum mawaddatan, a tsakaninku da matan da za ku aura Allah ya sanya mawadda. Me mawadda? Saurayi da budurwa mawadda ne, tana son sa yana son ta, ana saukin juna a ya aure. Da ya auren nan da shekara 20 30 yana raye, ta dan tsufa, ta hayayyafa, ta yi yaushi, ta mammoshe, sai ka ji yana neman wata. To daga nan mawaddar za ta ɗan yi ƙaranci, saura a riƙe ta dan rahama, sai dai a riƙe ta saboda rahama, in ta tsufa a tausaya mata. Amma a farko ne mawadda, I love you, I like you, I kaza, I kaza, nan mawadda ce. Amma a ƙarshe sai dai rahama. To annabi sai fara ta rahamar ya warware da ta shekarun shi ta rahama ta inda ake karewa shi ta nan ya faro. Saboda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin fa bima rahmatin min Allah linta lau. Sai fara da rahama din, nabiyar rahmati. Mu tsaya a cikin rahama din mu kwana da lokaci yayi, lokaci yana ta nuna mana alamomi. Abinda makaranta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya bar mu da manzan Allah. Masu bibiyar zawiya na duk daga inda suke, yan zawiya masu bibiya na kusa da nesa, da wanda suke gaba da gaba da mu a rayuwa, da wanda suke kallon mu ta hanyoyin sadarwa ko murya, maulidinmu saura kwana 8 a yanzu ko dan za a yi shi 26 ne ga watan Rabiul Awwal insha Allah, daidai da 29 ga watan 9 ɗin nan na wannan shekara ta hijiriya 1446.
Miladiya 2024. Ga sunan bankin kunan na asusun zawiya na gidauniyar yaɗa ilimin addinin musulunci. Nambar account ɗin ita ce 000 412172 sai 5, wato 000 guda uku ne, sannan sai lamba 4, sai lamba 1, sai lamba 2, sai lamba 1, sai lamba 7, sai lamba 2, sai lamba 5, Jaiz Bank. Wannan shine abin da kuke ainihin sanya gudunmawarku na zawiyar nan taku mai albarka bi iznillah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Akwai abin da muka manta ba faɗa ba, akwai lambar Malam Awwalu Ali, wanda shine yake jin alert. Duk wanda ya tura abin da zai tura na gudunmawarsa ya taba shi mai wannan lamba ɗin, shi ke ganin alert: 07063697889, wato 0706367, afwan, 07063697889. Awwala Ali sunansa. Allahumma salli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Baka zo da wuri ba, ta yi ma da yau. Ka ji bacci? Ya.